To fa, aka ce yanzu tambayar da kowa ke yi, saboda mai ƙasar Alger ta buge ma ƙasar Mali drone kinta? A cikin rahoto wanda ƙasar Mali ta fito sun gai suka ce don saboda kare wanga mutum da kuke gani iya kalgali, wanga babban ɗan ta'adda ne, babban terrorist ne. Drone kin da ya je can wajen Tinzaouaten, an samu labari shi wanga mutum ɗan ta'adda kin ga iya nan suna nan ga shirye-shirye yadda za su kai wani hari. To wanga shi drone kin da ya je don saboda ya ga yadda abubuwan suke ciki a samu a kau da wanga mutum da ke tada ma ƙasa hankali. Rahoto da ya fito a ƙasar Mali cikin kwamitin da suka yi sun kawo hujjoji masu ƙarfi wanda su Alger cikin maganar da suka yi ba su kawo hujjoji ba. Ƙasar Mali sun gai suka ce ƙasar Alger ta buge musu drone a waje kaza a lokaci kaza, sun ba da linzice, sun ba da duk wani bayani da ya kamata a ba da sun ba da. Kuma wannan drone da aka buge shi a 9 kilometer ta frontier kin Alger, bai shiga ƙasar Alger ba. Bugo da ƙari, ƙasar Mali ta ce wanga drone da aka buge shi ta kashe a cikin iyakan Mali aka gan shi, ba a cikin iyakan ƙasar Alger ba. Tunda da aka buge shi, shi kuma terrorist kin sun zo sun yi filme suna gwadi, kuma inda aka tardo tattakan shi drone kin nan a cikin ƙasar Mali ne. Tun nan an ce ƙasar Alger ba ta da gaskiya. Bugu da ƙari, ƙasar Mali sun ƙara sa ƙara a kotun duniya, suka ce su di a diba wanga al'amari tunda sun nuro ƙasar Alger wagga tana goya ma waranga mutane baya. Zagon ƙasa ne take. Ƙasar Alger sai ta fito ta ce a'a, tana yaƙan wanga 'yan terrorist da suka hayyaci Sahel, alhali ita ko tana kawo musu gudunmawa. Shine fa aka yi. To abin ya kawo jiya da ƙasar Mali da ƙasar Niger da ƙasar Burkina kowane ya jawo ambasadar kinshi. Ita ma ƙasar Alger ta fito ta yi sanarwa, ita ma ta ce ta jaye nata. Kai ƙasar Alger naɗe tabarmar kunya da halka hauka, ta ce ta liƙe espace aérien kinta, ta liƙe iyakarta ta sama. Ba jirgi na Mali wanda za ya taya ko ya wuce ya dawo. Ita ma ƙasar Mali ita ma ta rama, ƙasashen mu ma suka kama mata. Yanzu dai alamu sun nuna ita dai wagga ƙasar Alger abin da take yi an nuro tana da hannu tsamo-tsamo cikin wurin abubuwa. Ba ta son kwanciyar hankali, an rasa menene ci gaban ƙasashen gane abba ta so, akwai wani intérêt daga gare ta ko wani guri daga gare ta wanda take son ta cimma, Allah wa alam, ana jira a shi. Amma dai abin da ta gayi da hujjojin da ta gaba ta kawo hujjojin ƙarfi ba, hujjojin ta ba su da ƙarfi. Ƙasar Mali fitowa ta yi, ƙasar me ake cewa Alger fitowa ta yi, ta yi wani communiqué ta cikin communiqué ba ta kawo hujja, ba ta kawo precision ko kaɗan ba. Kuma aka ce in dai drone kin ma ya je can da bai kamata ta buge shi, tunda tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Alger ba yaƙi ake ba, ba kamar irin yaƙin tsakanin Ukraine da Rasha ba ne wanda an ga abu a biki tana iya sanarwa ta ce drone kin ya tsallaka espace aérien kinsu, ana kwatanta mai a gaya ma masu tuka drone kin nan su ya dawo. To ba su yi wannan ba. A cikin aka ce sagon wajen set segon ta buge wanga drone. To wanga drone ina ya samu dama har ya ce ya dawo cikin iyaka? Shine tambayar da ake. A cikin iyakan Mali ta buge shi, kenan ta taka dokar iyaka, ta shigo cikin espace kin Mali ta buge. Kenan ana jira a ji. Wagga ƙasa Alger tana da wata manufa, mu dai Allah kiyaye. Mu dai Allah kare mu da shirin duk wanda yake so ya kawo mana tashin hankali. Shine ake fata. To madalla, sai an jima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar da kuma Mali da Burkina. Yau za mu yi magana da harshe kusan biyu, za mu yi Buzanci kuma za mu yi Hausa. Da Allah kuma wannan bidiyo muna buƙatar a yi partagen ta a ko'ina. Wannan sanarwa ta wakilai na groupement Kaltamajak a Namodin Nijar, région de Tahoua. A Namodin Nijar ta yi Allah wadde da abin da ya samu Mali, yadda yau muka yi gani akwai waɗansu abubuwa waɗanda Alger ta yi ma Mali da ta halbo jirginta mara matuƙi a cikin kuma ƙasar Mali, kusan kilo 10 tsakaninta da rabin ga na Alger da iyaka Alger. Ko abin guda bai taɓa faɗuwa daga cikin ƙasar Alger ba. Kenan wannan abu yau a Namorin Nijar ta fitar da sanarwa cewar ta yi Allah wadde da wannan abin da Alger ta yi ma Mali. Kuma wannan abubuwa waɗanda Alger ta yi ma Mali mu ba mu goyi bayan su ba. Kuma har yau a Namorin Nijar tana gargaɗi ga an uwa waɗanda ke goyon baya ga wa'ansu abubuwa waɗanda suka kasance cewar an ƙasa ne waɗanda ke hattar da su. Kawar kama daga yau akwai wani ɗan ƙasan da zai goyi bayan abin da ya samu ƙasar shi. Wannan ma a Namorin Nijar ta yi Allah wadai da wannan. Kuma har yau ta yi Allah wadai da kuma waɗanda ke ƙasashen waje suna ba da ga formation ga wata ƙasa domin ta cuci ƙasar Nijar.
Kuma ta yi Allah wadai da wa'ansu ƙasashe wa'anda ke son wani abu ya faru da ƙasar AES. Wannan abun ne Anamodin Niger ta hito ta hidda sanarwa ta musamman a matsayina na président na Anamodin Niger. Masha Allah, wadda ta kumshi kusan mutum 133. Wa'annan mutane sun ce a fitar da sanarwa. Su yi Allah wadai da abin da Alger ta yi ma Burkina, ta yi ma Mali. Kenan yanzu za mu koma ɓangaren yare na Tamasheq. Daɣ azal nazala daɣ tala tellit tan kafar, tan kkozat, daɣ watay wan shingim, sana 14, ta 15 tallit tan kkozat tlat tamada. Inta ra tekkasa Anamodin Niger sanarwa takkat الدولة النيجر. Sanarwa daɣ nahul Abdurrahman Tchiani, kuma nahulin président wan AES Assimi Goïta. Smanet Anamodin Niger wur tesli ci zada narat wa tga Alger i Mali. Astandaba Alger aɣlan n Mali wa warna letede win tahanen matlan wa tagin contrôle gir Mali d Alger. Daɣ tutan dab daɣ akal n Alger smanet. Surtout ur tilla zabzab imosan n nɣlal wlir takan daɣ ddawla n Alger. Kenni deg wen smanet Anamodin Niger kan région n Tawa. Inta han tamara n widem, aɣila dukkoz tamara, dukkoz tamara, atkara tamaron dukkoz. Smanet tekka sanarwa daɣ azal wa nazala, istanna tga Allah wadde darat wigan daɣ aɣrem n Alger, arat wa tga Alger i Mali. Kenan daɣ reg wen smanet day tedem kul win dahlen akal, wa warna mo sikal win karada gamenen takma kul tanza tegruwat, ahanen barra, kul nesdeten. Ken tasnana nga Allah wadde darsan kul nasan, daɣ tɣarru kul akal harwada, adqalan adirin akal nasan. Flas taran akal inta duta we ta kay gruwa widem, iɣila kay yedda martugiyas. Aksun akal inta dita wen kay suɣla widem suf, tebrda, isuruf kay bindiga, mada isuruf kay makamiyan, taqala widem imosan, iwan racisme, gir talaqawi. Ede gwen kul Anamodin Niger, tga Allah wadde dars kuma harwada wur tesli ci zada narat we graw Mali, tiwa i Mali yagni.